Saboda irin yadda ake samun manyan mutane na shiga karatun yaƙi da jahilcin da aka fi sani da ilimin manya, ya sa hukumomi a jihar Katsina ƙara ba ɓangaren muhimmanci.
Muna da department ko kuma aikin kwasa-kwasai na karatu kusan guda huɗu. Muna da basic education, muna da post literacy, muna da continuing education, muna da women acquisition centers. So duk waɗannan wuraren muna da ɗalibai. Sai kuma babban ajin da muke da shi na IQS, Integrated Quranic Schools, suna gwamnati ta ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske. Mun ɗauki ɗalibai kusan 24,358, maza 15,736, sai mata 24,000, 8,622.
Irin waɗannan makarantu na koyon yaƙi da jahilci akwai su da dama a sassan jihar Katsina, kuma ɗaliban na ganin amfanin karatun.
Gaskiya na samu wayewa tare da kwanci hankali a cikin abokai, saboda a da abokai na sun raina ni. Amma harkokina na kasuwa, gaskiya ni tsakani ga Allah falillahi alhamdu, domin so da dama ni ina ɗinki, wani zai zo bai jin Hausa. To amma gaskiya abin da na koya a nan, yana fahimtar mai nike ce mai, ina fahimtar me yake ce min, ta yadda ba sai wani ya shigo ya man tafinta ba.
Wannan karatu da ake koya mamu, gaskiya na ji daɗin shi sosai 100%, saboda ina kasuwanci ba zan iya rubuta maka lamba kowace iri ba ce. Amma yanzu gashi Allah ya taimake ni, har rasidi na ce a rubuto man in ka sai kaya na ɗaki in rubuta maka, saboda na fahimta. Tun ina yi da fansir, yanzu na dawo da biro.
Mu dai ga mu dai dattawa ne, mun zo muna neman ilimin nan, kuma muna bara ga gwamnati ya gina mana makaranta ta mu ta dattawa ta gaba da sakandare in mun gama nan, saboda muna ɗan samun challenging haka ga 'yan jikokinmu. In mun tafi mun gama nan, wasu za su kalle mu su mana dariya, mun tsufa muna neman ilimi. Amma aka yi mana tamu ta daidai, mu mu haɗu manya da manya.
Da dama masu irin wannan karatu na yaƙi da jahilci na nadamar rashin yin karatunsu tun suna ƙanana, abin da yasa suke jin hankalin matasa masu tasowa da su dage su yi ilimin tun kafin lokaci ya ƙure masu.
Tsini, tsini.